Ce wani mutum ya tambayi manzo Allah ce, me zan yi Allah ya so ni kuma mutane su so ni? Sai annabi ya ce ka guji duniya, ka yi taka tsantsan da ita, sai Allah ya so ka. Sannan ka guji ka yi taka tsantsan da abin da ke hannun mutane, sai mutane su so ka. To annabi ya ce farkon wannan al'umman ta samu gyaruwa ne da taka tsantsan da duniya da kuma sakankanciya da yadda da Allah. Sai ya ce wa yahliku akhiruha bil bukhl wal amali. Amma ƙarshen al'umman nan abu biyu zai hallaka ta: rowa da dogon buri. Rowa dawa da dogon buri. Ba haka ba ne? Yanzu wanda ya saci naira biliyan 80, kila kaddara ba wanda ya gano shi kawai ya sata kuma ya ci banza ko? Za ka yi zuwa ka je neman naira miliyan 1 ya ce bai da shi. Taimakon naira miliyan 1 wajen shi ce bai da shi. Ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba? Ya ce bai da shi. Suna wannan menene? Rowa. Gashi kana da shi amma ka hana. Ka fi ƙarfin abin amma ka hana. Annabi ya ce ƙarshe al'umma ta abin da zai halaka ta kenan. Sai dogon buri. In an ce dogon buri shine kana ma dole ɗan adam yana da buri, amma in ta yi tsayi da yawa za ta halaka ka. Yanzu idan mutum baka misali da dogon buri, ka je duk ka je ka duba manyan gidaje da suke Abuja nan, estate estate manya, da wa'inda aka gina, da wanda ake kan ginawa, da wanda aka gama ba a tare ba. Ka je ka duba na suwaye, na wasu al'umma ne. Idan ka je ka duba na wayannan al'umman, ka je ka duba yawan shekarunsu, za ga galibi masu wannan estate ɗin nan ba 'yan shekara 30 ba ne ko 25, 'yan shekara 50 ne, 60, 70. Ko kun bayyanta? Su ne masu wannan estate ɗin, 60, 70 zuwa sama. Wanda idan ka riga ka sanya shekara 20 nan gaba, mai yiwuwa ba sa raye. In kuma suna raye, to rayuwar ba ta daɗi, don tsufa ya rarrake su. Yanzu duk wannan manya-manyan estate ɗin sai dai wa 'ya'yansa da jikokinsa su amfana, amma ba dai shi ba. Amma a wannan lokacin kuma da yake da wannan furfuran da ta feso mashi, da shekarun da yake da shi aƙalla 70, za a ga yana sake ƙara gina kantama kantaman gidaje. Ko ba gaba ne? Wanda kai matashi ma tunanin kama bai taɓa kawo wajen ba. Kowa ko ba gaba? Tunanin kama bai taɓa kawo wajen ba. To dogon buri. Yanzu a cikin mako wanda bai mai taɓa kawo a rayuwar shi cewa har ya koma zuwa ga Allah zai iya samun miliyan 10 ba. Ko ba gaba ne? Bai ma taɓa kawo a ran shi har ya koma ga Allah zai samu miliyan 10. Suna da yawa ko? To wanda akwai wanda kuma a cikinmu bai da hanyar da zai iya samun miliyan 1, amma idan da za ka zauna shi za ka ga yana lissafa miliyan 100 a cikin abin da yake so ya cimma a rayuwar shi. Ina so in gina gida mai nau'i kaza, ina so in sai mota mai nau'i kaza. Duk wannan fa jawabi yake da baki, amma bai da hanyar miliyan 1. Amma yana da duk jawabin da zai iya lissafa ya kai miliyan nawa? 100. Duk matasan nan da kake ganin su, ko da ke barin dan sassauta kaɗan, da mata, 'yan samari da mata, namiji za a gan shi wanda yana da sana'arsa, yana da komai, ya ƙi yin aure. Ba komai ya hana shi aure ba, dogon buri ne. Kun fahimta? Ita ma haka da ta zauna a gidansu ta ƙin aure, ba komai ya hana ta ba, ya hana ta aure ba, menene? Shi yanzu ya ƙi ne saboda so yake sai ya gina kantame mai gida ya sai mota. Ba haka ake cewa ba? Ai ni yanzu ba zan yi aure ba sai na gina ƙaton gida, na sai mota, sannan sai in fara tunanin wace mace zan aura. Ɗaya kenan ko? Ita kuma tana can tana zaune a gidan tana cewa ita kuma ba za ta yi aure ba sai ta samu wanda yake da wannan ƙaton gidan da wannan ƙaton mota sannan za ta aura.
Kaga shi buri, ita buri, kuma duk suna zaune, ba wanda kuma ya samu koda biliyan 1. To yaushe za a samu? Da haka sai mutuwa ta zo ta yi pap. To dogon buri yana shi matsalan dogon buri yana raba ka da Allah na farko kenan, na biyu yana mantar da kai mutuwa. Domin a tunaninka baka taba kawo mutuwa ran cewa kusa zai zo. Domin wanda yake lissafin cewa zai gina katon gida, ya gina ya sai katon mota, yana kawo mutuwa kusa? Yana kawo mutuwa kusa? Da kayi maganar mutuwa sai ka ce ana zaune lafiya, zaka zo kawo mana maganar mutuwa? Ana zaune lafiya. Wai ana zaune lafiya? Wa ina yake zaune lafiya? Oho. Eh? Kuma tafiya yake da shi a wuya. Dogon buri. Samari da yawa, da yawa matasan da kaga yau sun hallaka kansu ta fuskan shiga harkan maye da abin da ya shafi kidnapping da abin da ya shafi robbery ɗin nan, abin da ya shafi fashi kenan ko, da abin da ya shafi cultism, da yawansu abin da ya kai su dogon buri ne. Da yawansu abin da ya kai su dogon buri ne. Na ga wani da mota, na ga wani da gida, ni ma ban so in mutu sai na sai mota na gida. Da haka kuma shi sana'ar da yake ba za ta yi kamo shi wannan kuɗin ba. Madadin ya haƙura ya kai wannan matakin, sai wannan gidan, sai wannan mota, shikenan sai ya kauce hanya. Ai ga wani hanya da za a samu kuɗi nan mai yawan gaske, in ka ba za ka samu kuɗi. Daga nan ma ya hadda 'yan damfara su damfare shi. Ba haka ba ne? Ya hadda 'yan damfara su damfare shi. Ina gaya muku akwai wani saurayi da irin wannan dogon burin ta kai shi da baro shi. Sai da na ja mishi kunne a lokacin, ba zan manta ba, shekaru masu yawa a baya. Allah ya sa an ba shi wani katon shago, yana kula da shagon. Duk wanda aka kawo shagon, za ga ba zai iya riƙe shagon ya yi ya kawo kuɗi yadda ya kamata ba. Amma yana ni ne ma na kai shi shagon, don mata da ta nema sai na ce bari in kai shi saboda na san saurayi ne mai ƙwazo sosai. Da ya je zauna a shagon, wallahi in ka ga yadda ake samun arziki, shago na haɓaka. Matan tana ta ce tunda take bata taɓa samun arziki kamar zuwa wannan yaron ba. Me ya kamata ya ba sai lallaba a samu rufin asiri ba, a tashi a miƙe gaba ɗaya ko? Kawai shikenan sai aka samu wasu 'yan dambara suka ce akwai wani hanya da zai iya yin kuɗi lokaci guda. Da aka sai ya kawo kuɗaɗe, an ɗan je wai akwai wani abin da ake samuwa a jikin transformer ko tsohon agogo ake samuwa, in ka siyar za ka yi kuɗi. Da wani aka buga kwakwalwansa. Lokacin sai da na kira shi na jami'ai kunne, ya ce kar gabara, za ka lalace, za ka ɗaiɗaice. Kamar ya ji ashe kawai haka ne. Sai da ya ɗebi kuɗi na shagon matan nan biya da wanda ake bashi da waye-waye, ya lalata su a banza, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Yan damfara ko sun cinye kuɗi kuma bai yi kuɗin ba. Me ke sa su kauce hanya? Dogon buri. Kaga dogon buri ita ce silar duk wani musiba a doron ƙasa yanzu. Saboda mutane suna so sai sun kai wani mataki kuma kaza. Kuma shi Allah yana da tsarinsa. So ke ka rusa tsarin Allah? Yana da tsarinsa, akwai wanda ya ga dama zai kai su, akwai wanda ba zai kai su ba. Akwai duk yadda za ka haura wani mataki, ba yadda za ka kai wannan matakin in Allah bai yi niyyar kai ka ba. Har gwara ma ka zauna lafiya, ka nemi halal. Ba abin da zai iso wajen ka sai rabanka. Allah ta'ala.